أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin 18 ga watan 8 shekara ta 1446 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 17 ga watan 2 shekara ta 2025 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman a cire, da fatar Allah ka wafaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karanta, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadi da samun aljanna firdausi gare mu. Insha Allah za mu tashi karatu na 50 kenan ko? Al-maqamatu salisatu wal arba'una al-bakriya, maqama ta 43 al-bakriya, ana jingina ta zuwa ga Bakra. Mun ga karatun jiya mun daqatul kibrit suna mai fassarori da dama, wanda yake ina son abin ga in tambihi akai ne. Mafi yawa suna fassara shi da lagwani, kuma ana iya fassara shi da candle ko kuma kwai na hitila, saboda ciki zahi waje zahi, kamar sifofin da ya faɗi din. Idan aka sa ma lagwani mai, to zaka isko cewa za a yi amfani da shi, kuma kowane gehe nashi na iya bada wuta. Haka shi ma kwai in ka diba cikin zahi waje zahi, shi ma candle in ka diba yana da harshe sama, yana da harshe ƙasa. To haka dai idan aka diba waɗannan sifat da ya faɗi za a ga haka nan. Kuma idan kuma aka ɗebe mai wannan mai, bai da mai, kuma za ka ce ba za a yi amfani da shi ba. Da fatar Allah ka samu dace, kuma Allah ka yafe mana kurakuran da a ciki, kuma shi shafe su cikin zukatanmu. To maqama ta 30 da ta 43 albakariya. Hakal Haris ibn Hammamin qala hafa bil bainul mutawwihu was-sayru al mubarrihu ila ardin yadhillu biha al khirritu wa tafraqu biha al masalitu. Nomo dan mai himma yayi hikaya, qala ya ce albainu rarraba, al mutawwihu wanda an mai nisantarwa. Can ga makama ta farko mai shi dawwa hatbi dawa'ihu zamani, sun jefar da ni. Al-mutawwih ismul fa'il na dawaha. Hafabi wato ya nisanta da ni, ya tafi da ni kenan. Wasairu da tafiya, al-mubarrihu wanda an mai heƙewa mai tsanani. Can ga kudurubu ya mula'an bil ghadabi wal hajri wat tajannubi fi jiddihi wal la'ibi hubbuka qad barrahabi, wanda yake shine da ya taitacce mai ya kamata ya fara da haka nan, saboda ya fara kawai inna dumu'i gamru wa laysa indi gimru ya ayyu hadzal gumru aqsir an ta'attubi. Da ya taitacce babu haka adai ga ce ba, ya kamata a ce kai tajridi, ka suranta ko da ga wani kuna magana da shi. Sai ce gaskiya na kawai ka ce inna dumu'i, kaga da kaina kai ce kai tajarrud. Sai ce to ya mula'an bil ghadabi, kaga sai na yayi nida'i, wal hajri wat tajannubi fi jiddihi wal la'ibi, ya wanda aka tsanantas anka kwadaitas bil ghadabi, ko wanda anka husatar, ya mula'an mai tsanani bil ghadabi ga hushi, wal hajri da kauracewa, wat tajannubi da nisanta, fi jiddihi cikin ƙoƙari ne gaskiya tai, wal la'ibi da wargi, ce hubbuka son ka kadbar rahabi ya heke da ni, wato ya tsananta gare ni. Wannan ita ce kalmar, sai aka kawo ismul fa'il nata nan. To shine wasairu tafiya, almubarrihu mai hekewa da mutum tare da shi mai tsanani. Hafabi ila ardi, sun tafi da ni, sun heke da ni, shine ma'ana sun tafi da shi, ila ardin zuwa ga wata ƙasa wadda alkhiritu madugu ya billu yana bacewa biha cikinta, ƙasar da ko wanda ya san hanya na iya bacewa, amma yau da gobe, yau da gobe sai da ta kai shi can wannan wurin. Almasalitu sadaukaye, jam'u mislatin, tafaraqu suna jin tsoro biha cikin fiha cikin wannan wurin. Ko waɗanda abbara dai in sun ka shiga wannan hanya tsoro suke ji. Na fariqa na yafraqu, alfaraq tsoro, alfaraqu tsoro, ba na rarraba na ba. Fa wajadtu sai ni samu ma yajidu alha'irul wahidu, ma abin da alha'iru mai ɗemuwa, alwahidu makaɗaici, yajidu ke samu. Idan kana cikin ɗemuwa kuma kana kai kaɗai, mi kake ji? Firgici da tashin hankali. Sai ni samu kaina irin wannan. Wa ra'aitu sai ga yana ga ma kuntu abin da ni kasance ahidu ina bauɗewa minhu daga gare shi. Kan ga waƙannan lazimu huwa an faqarin yahidu. Illa anni sai dai haƙiƙani shajja'atu na ƙarfafar da na jarumtar da kalbi zuciyata almaz'ud abin firgitarwa. Wa nasa'atu na gargada ne duwiya ramammen raƙumi na almajhud abin wahalaswa. Wasirtu nittafi sayra tafiya ad-darib mai bugu biki da haini da kyamro biyu. Wato suna amfani da kyarmo guda biyu ko kyastu biyu, sai wato abin da suke sawa in za su tafiya. Ga takarda guda ana rubuta mata ko kyarmuro guda a rubuta mai if'al, guda a rubuta mai la taf'al. To idan ka buga su wanda ya to if'al ta to sai ka yi, la taf'al to sai ka kiya. Wasu suna amfani da guda uku, guda sai a sa mai gafala wala shay'a. Amara ni rabbi, guda a rubuta mai nahani rabbi, guda sai a sa gafala wala shay'a alai. To idan wancan gafala la shay'a alai ya to sai su abin ga a sai a koma bugawa. Yan nahani ya hito sai a ki.
Amarani sai ya duk camfe camfe na da abubuwan da ake lokacin jahiliya, amma dai ba su yadda ba sai da istihara irin tasu. Da musulunci ya to sai ya ba mu ga inda ake jingina al'amari zuwa ga Allah. Kadiba ɗabi'a ta ɗan adam, hankali bai yadda aje kawai gaba gaɗi ba. Hikima yana cikin gwaninta da hikima ta Allah. To wanda ya saba da nahani amarani, sai ga musulunci ya zo mai da istikhara, ya za a yi? Kaga riƙewa zai yi ɗaya jaba. Don hakan ga ko masu bautar gumukka magabata suka ce ai wannan na da hikima, ashe mutum bai yarda a ce babu wani abin da zai bauta ma ba. Don haka ga idan ka gane abin bauta da cancanta, sai ka saki duk waɗannan alloli, sai ka kama wanda a gaskiya. Amma yahi a samu mutum kawai zaune zugum, wai bai da tunanin cewa akwai wani abu da addade hidimta ma. Haki ya fi ka muhimmanci, tunda yana ba da muhimma tashi, dabbobi na canyewa. Su ko dabbobi sun hika muhimmanci, mutane na canyewa. Ƙasa ita kuma tana da muhimmanci, hakukuwa na hitowa ƙarƙashin ta. Waɗanda su ne za ka gani ƙasa sai ta ba da muhimmar ta, haki amfana da ita don yana hitowa ƙarƙashin ta. Su ko dabbobi alhayawana su hito, su ko mutane su canye. To kai ko ya za ka yi, wa za ka hidimta ma? Baka da mahalicci, zai yi haka? To in aka samu mai bautar gumki, to yana da sauƙin shiryarwa akan ka samu wanda bai yadda akwai wani abin wanda ya cancanta hidimta ba. Waɗannan to kaga suna da abubuwa da suke lokacin jahiliya, da musulunci ya zo kaga sai suka karɓe shi da hannu bibbiyu. Shine ya ce wasirtu sayra darib bi qidhaini almustaslimi, mai miƙa wuya lil haini zuwa ga halaka. Akwai inda za da ka shiga ka hau mota ka tahi illa ka sallama na in a isa lahiya shi aka fata, ko kuma duk da tabbun zuma. Walam azal, ban gushe ba, baina wakhdin, tsakanin gaggawa zamilin da sassaka, wa ijazati milin ba'da milin, ina ta tsallake mil bayan mil, zango zango ɗaya ka canyewa, ila an kadati shamsu, sai da rana ta kusata, ta jibu ta faɗi, wadiya'u, haske ya kusata, ya tajibu shifaku shashamakantu. Farta'atu, sai ni firgita, saboda duk yadda kake tafiya, idan aka samu duhun dare, duhun dare ya matso, duk yadda wuri yake da tashin hankali, idan ga hasken rana kana jin ɗan dama dama. To amma da kaga dare zai shigo hawa, dole ka firgita. Arra'una don shi ya ce farta'atu, sai ni firgita, li izlali, saboda kusa tura azzalami, duhun dare, waqti hami, da kutsuwar jaishi yaƙin hami, hamu dan dan Nuhu, ba shi baban babbaku ba. To abin da ai yaƙi ne dare, da dare ya shigo yaƙi kutsuwar dare, samuhum wa hamuhum wa yafi sugo. Walam adri, Harisu ya ce ban sani ba, shin a akfitu zaila, zan ta kwankwaye jela, wa artu in taura min raƙumi na, am agata midul laila, ko zan yi kube da duhun dare in kutsa ciki ne sai zaman kuma kube in ta tahiya. Kaga zai yawa wasu ka cewa kai a dai parking, musamman yanzu halin da ake cikin firgici, da duk inda dare ya kama wata sai har sojoji sun ce to a tsaya nan, an tsaya da tahiya halin da ake ciki, ko kuma a ci gaba da tahiya. Wa akhtabidu, in yaho gabniya, wa baina ana nan ana ni uqallibul azma, ina ta waton jirkita al'azma, waton daurin anniyata da kudurina, wa amtakhidu, ina rairai, ina tankaɗe, kuma ina faranci alhazma, shi ma tamantaka, waton kudurina, tamantaka, suna cewa tamantaka. Masha Allah. Allah Musa ba Allah. Alhamdulillah. Tara ali shabahu jamalin, shabahu kama jiki na jamalin, kamar duhu na kamar raƙumi. Tara ali, sai ya bayyana gare ni, sai ni cinka ina ga duhun dare ya kama, na firgita, ina ta tunanin mizan, sai ni cinka ya kamar jikin raƙumi. Mustazirin, yana wanda ke neman suturcewa, bi jabalin, da duci, kamar raƙumi ya dunhari wani duci haka bayanai. Kaga ko in ka ga raƙumi ga alama akwai mutum. Fatarajjaituhu, sai ni gurace, ni yi fatar qu'udata murihin, shi wannan abin ya kasance taguwa ta mai hutawa. Kila wani na yayi tahiya, shi ma duhun dare ya kama, zai tsantsaya ya huta. Wa qasattuhu, ninnuhe shi, qasda mushihin, irin nufin mai ƙoƙari da gaggawa, ni zabura ne can, ko kuma qasda irin nufin mushihin, mai firgici, matsoraci, mutum ya zabura ya hirgita shi karbu na taimako da kariya. Fa idha dhannu kahana, sai ga ya zaton ganawa ya zama waton bokanci, waton tafarrusi na lurata. Ittaqu firasal mu'min, suna amfani da irin waɗannan alfaz, suna nufin abin da sun kazata sai ya zama daidai. Shine fa idha dhannu kahana wal qu'datu, sai aka yi daidai wancan abin da na gurace ya zama taguwa, to sai ya zama taguwa ta, amma huwal qu'datu, abin hawan nan nashi zan airanatun, taguwa ta mai kama da jakin daji ko jakar daji, wato tana da gaggawa da zama kamata gari ta ga airan kal'ir, amma ba airana ta ba ainihin ita ɗinta ba. Wal murihu, sannan wannan da ke son ya huta ɗin nan, qadis da malabi bijadihi, ya lulluɓe Muzammil na ya lulluɓe bi bijadihi da bargonai. Bakat aini wa qad hazinat fuadi wa salat dam'u aini fi bijadi. To yayi abin gargare shi na can zamala, kaga sa aka sa izdamala kenan, dalon ɗin ga badali ta daga mi ta yawwa. Haka in za a aunawa izdamala ma'auni ne ifta'ala kenan ko la badalan min tafti'alin fa bitali du'fi aslin waznuhu qad sabata. Waqta hala yayi kwalli bi ruqadihi da kwana ne, wato yana son ya ruma kenan, mutumin ya kwanta haka. Fajalastu ni kwan ni zauna inda ra'sihi gun kai ne, hatta habba sai da ya holka min nu'asi daga angaje ne. Falan mazdahara shi ma zahara na haske, sai an ga tsago ifta'ala daga aka ce istahara, sai aka ce izdahara ya biyu bayan zayun. Falan ma lattun da sirajahu hitillu ne guda biyu idanu ne izdahara sun kai haske. Wa hassa ya luro, kaga ya holka kenan da kwana. Wa hassa ya jiyo ya sano bai manfajahu ga wanda ya abko mai nafara, sai ya zabura ya hirgita kamar yayi gudu, kamar yanfirul muribu, kamar yadda mai kokonto ka gudu. Kana tashi kaga mutum gaban ka hirgita za ka yi ka shiga. To sai irin wannan. Wa qala sai ya ce akhuka amizibu, eh mutum ko aljan, ba haka muka ce ba? Kaga mutum baka tatan mutum ko aljan, kadiba ashe Hausa na da hikimomin ta. Su sai su ce shin dan uwanka na ko kura na cikin daji da suka sun kai musu yawa. Wa qultu ni ce bal khabidu laylin dallal maslaka, mai hogobni yana cikin dare da ya bace hanya. Don haka fa abu ili aqda halaka, fa abu ika haskaka li gare ni, aqada hani ko dan kasta laka gare ka. Don ga alama kai da adda abin hawa mai kuzari mai mi hakkai yadda ka laɓe bayan wuri kaza ka hini sanin daji, to ka dan tabuka mai wani abu ne mai tabuka ma, don addau yahi alqadhu kyastawa. Fa qala ya ce li yasru anka hammuk, bakin cikin kai gushi da gare ka. Fa rubba akhin laka lam talidhu ummuk, zai yawa dan uwa ya tabbata gare ka amma ba mahaifiyarka ta haihe shi ba. Duk suna alfaz na karin magana da sauran wato amsal nasu da ake yi. Zai yawa za ka ga wani ya ma tasirin da wanda kuke uwa guda uba guda bai maka ba. Fansara inda zalika ishfaqi, don haka ga tsoro na sai ya gushe inda zalika gun wancaninka. Wasaral wasanu sai ga an gaje kwana kenan ya tafi ila ma'aiki zuwa ga lulluki na ƙarshen idanu, ƙarshen idanu. In ma dai yanzu ya samu natsuwa yanzu yana ma iya dan kwantawa, ko kuma ya tafiyar da kwana yana son ya kwanta. Fa ƙara ya ce inda sabahi gun wayuwar gari ay yahmadul qaumus sura, mutane ke gode matafiyar dare. Da sahiya ta waye sannan kake ganin abkinta. Don hakan ga duk kun kai tahiya tare da mutum ya ce zai ci gaba da tahiya, in dare yayi kai ka tsaya ka tsaya, in sahiya ta waye baka cin mai, sai dai ku haɗu bayan kwanuka. Don can ga daliya ya amfani da iri ne ko walada sabahi ya amfani da shi, walada sabahi yakunu ihmadu sura waladar ribahi ridat tijaril kuddadi. Ka gode mata tahiyar dare to yana ladar sabahi. In sahiya ta waye za ka ganin abki, in ka ga inda ka canye to sai abin ya baka mamaki. Shi ma waladar ribahi ridat tijaril kuddadi, gamsuwar yan kasuwa wanda sun ka wahala, to ladar ribahi gun riba yake. In mutum ya yanki jirgi ya tayi cana ya sha wahala da ke ga an kai sai ya ɗebi tsammani ya koma dawowa, to da ya auna an ka sai suwa ya diba gari ba sai ya gamsu ya ji daɗi ya matsu ma ba a koma shirya tahiya ba. To haka abin yake, tahiya ita ma haka take. To lokacin da ya ce mai haka nan ka kamar yana nufin kenan a ɗibi dare. Fa hal tara kama ara, shin kana da ra'ayi irin ra'ayina? Lada sabahi dai yakunu himadu suwa, in so hayata wai aka gane akin tahiyar dare, shin kana ganin mu miƙe mu ci gaba da tahiya ko kaka? Fa qultu ni ce mai in ji Harisu, inni laka la atwa'u min hizaika, wallahi ni ne mahi jawuwa gare ka da biyayya gare ka daga takalminka, ka zan ko inda kai da su kake. Wa awfaqu, kuma ni ne mahi dacewa gare ka min gizaika daga kalacinka, don kana cin abinci wata ran ya barkace ma, to ni ko ban barkace ma, duk abin da kace shi zan yi. Fasada asi ya bayyana su bi mahabbati, wato da suna. Wa bakha bakha yayi madalla madalla, bakhin bakhin fi'ili ne bakh bakha, yayi madalla madalla bi suhbati da abutakata, ya ce mutahi. Sun mahata malna mun kamaraita mun ka cirata wai mujidde ne muna masu ƙoƙari, warta halna mun kamaraita di hawa yau shi mai cirata mudilije ne muna masu ɗibar dare. Al idlaj tahiya cikin dare da isra'i duk na dare na is'adi shi kuma dare da rana. Akwai mukamar da za mu gamu da ita ko mun yi ta ko kuma za a yi, yayi uwan da waɗannan su ya naku ɗin nan wahidi. Warta halna mudlijaini walam nazal ba mu gushe ba dai nu'ani muna zo zayyar asura ta dare, wa nu'asi muna saba ma alkara kwana, ila an balaga lailu gayatahu sai dare ya kai ƙarshe nai. Warafa alfajru, ga alfijir shi ma ya cirato rayatahu tuta tai. Falamma asfara alfadihu, falamma lattun da alfadihu sahiya asfara yayi haske. Alfadihu sunan sahiya na asubhu, sunan naki ne na asubhu na alfadihu ba mai kunyata ba. Walam yabqa ba wani abu, walam yabqa shay'un ba wani abu da yayi saura illa wadihun face ya zan bayyana ne, tunda sahiya ta waye komai ga hili yake. To sahiya na wayewa tawassamtu sai ni lura da rafiqar hilati abokin tayata in Harisu, don can jiki na ya gani yadda sun kai magana an ce bar ta dare.
Wa samira, da abokin hirar lailati da rina. Fa iza hu Abu Zaidin, sai ga Abu Zaidin na, sai ga na gane Abu Zaidin na, ashe muka taya shi cikin dare. Madalabu, abin bai da annashidi, mai cigiya. Wa ma'alamu, kuma tuta ar-rashidi, mai shiryesuwa. Fataha daina, mun kai bayi ne tahiyyata, gaisu almuhibbaini, masoya, mun kai kyautata. Izal taqaya, idan sun ka haɗu ba adal baini, bayan rabuwa, ka san rungumi juna akai. Sun mata ba sasna, mun ka watsa al asrar, asirayya, hodi in hodi, ina ta faɗa mai abubuwa. Wa tana sasna, mun ka watsa al akhbar, labaruka, albasu da annastu, duk watsa labari na. Wa ba'iri, ni raƙumi na fa, yanhidu, yana rura, yana ciccika, ya gaji, min alkalali, saboda gajiya. Amma wa rahilatu, wallahi taguwa ta taziffu, tsalle ma ta kai, zafifa, irin tsallen arrali dan jimina, haka ta kai. Fa aqbalu ilayhi yazifuna. Fa ajabani ishtidadu asriha, ishtidadu qarfahu asriha, halittata. Nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum, ko halittata, ishtidadu asriha, ƙarhinta da halittata. To fa ajabani, sai ya burge ni. Wamtidadu, da miƙewar sabriha, juriya hankulinta. Mun yi tahiyar dare da ita gaba ɗai, amma kadiba tsalle ta kai yanzu ƙarshen dare tsalle ta kai. Amma ni ga ɗan ramammen raƙumi na yana ta rura, ya gaji. Fa akhastu, sai ni shiga, in ji Harisu, astashifu, ina cinkaya jauharaha, wato jauharin ita wannan taguwar tashi, ina dibin gangar jikinta, wace irin halitta ta wai ko ta ƙarhi ta. Wa as'aluhu, ina tambaya te, min aina, daga ina na ta khayyaraha, ya zabo ta wai. Fa qala, ya ce inna li hazihi naqati khabaran. Khabaran shi a sunan inna ko li hazihi naqati, to shi akodo da khabarun muqaddam, wala tuqaddim khabar al huruf illa ma al majrur wa dhuruf. Inna ladaina ankalan ne. Don haka mahi yawa mubtadi'ai ga nahawu irin waɗannan na rikitashe su, da an kawo abin da da an faɗi abin da ya biyo bayan inda an kai can, sai a mai raba a ɗauki labarin inna nan. Inna li hazihi naqati, sai ka ji khabarun. A'a, ba khabarun na. Inna khabaran li ka'inun li hazihi naqati, ai jarun wa majrur ko zarafi, labari na duk inda aka gansu. To shi na ya ce inna li hazihi naqati khabaran hulwal mazaqati, labari mai daɗin tanda dalasa ya tabbata ga wannan taguwa. Wagga taguwar da kaga tana tsalle bayan mun ya ta haidar gaba ɗaya, to tana da labari mai kyau. Maliha, mai ban shawa, asiyaqati, gargaduwa. Fa in ahabbta istima'ahu, in kana son saurare nai, fa anikha, gurhanar da abin hawanka. Wa in lam tasha, idan ko baka so, fala tusikha, ka saurara. Fa anakhtu, ni gurhanar da ko ni duwi ramammen raƙumi na, liqaulihi, saboda zance ne. Wa ahadabtu sam'a, ni shirya gaba ɗai jina, lima yarwi, ga abin da zai rawaituwa, shine hadaf, shine manufa. Fa qala, ya ce to ilam, ka sani, anni haqiqani ista'arabtuha, na nemi sayan wagga taguwat, bi Habra Mauta, can Habra Mauta, can nittahi nisauta garin Habra Mauta, an ambaci sunan garin da wanda a shugaba ne wanda assa shi. Wa kabartu, na yazo zayya da almauta, mutuwa, fi tahsiliha, wajen hassalar da ita, sama shida. Wa ma ziltu, ban gushe ba, ajubu, ina yankan albuldana, garuruwa, alaiha, akan taguwar gar gani ba ta gajiya. Wa adisu, ina takin watun azzin rana, tsakon kwani, bi akhfafi hada quhatanta tahunanta, ila an wajadtuha, sai da ni same ta ubra asfarin, abin yankan tafe tafe, kullun cikin yawo ake. Wa uddata, kuma lalle abin shiri ta ta qararin tabbata, ban ko ina za ana da ita, sannan kuma ko ina ina gida tana nan, amma ban wasa da ita. La yalhaqu hal ana'u, wallahi duk yawon da nake da ita, ya ce wahala ba ta riskata, ba ta gajiya. Kuma wajna'u, taguwa mai tsawon kuddukuki, mai ƙarhin haɓa, wala tuwa hiqu, ba ta dace, ba ta tsere da ita, ba ta ma gwadawa. Wala tadri, ba ta ma san malhina'u, me aka ce ma alkibir ba, man gele, ba ta san shi ba, irin su man kaɗe a sha mata saboda ƙazuwa, don sai ta yi ƙazuwa aka sha hago, to ba ta yi ta ba. Don haka wala tadri malhina'u. Don haka fa arsaltuha, na bage ta, na yi tattalin ta, lil khairi, domin alkhairi, wa sharri, da sharri, duk abin da ya gitta waga taguwa. Wa ahlaltuha, kuma na saukar da ita, mahallal barri, matsayin masaukin albarri, managarci, asar mai horanta rai. Fatta fa, sai an kai daidai taguwar ga yanzu da ka gani da wagga sifa, sai aka yi daidai wani lokaci an naddat, sai ta gudu ta tsere. Muzu muddatin, tun lokaci mai tsawo. Wa mali siwa haqudatun, ma abin zama, wato taguwa ma bata zama bali gare ni su in ba ita ba. Fastashartu, sai ni ji al asafa, bakin ciki ya gami jikina. Wastashraftu, ni cinkai at-talafa, halaka, sai da ni kusa mutuwa, heart attack. Wa nasitu, nin mance kullu ruzqin, ko wace irin musifa salafa da ta rigaya, komi na mance da shi na musiba in ba ta ba. Wa makastu, ni zauna salasan, uku, na shekara ko na kwana ko na awa dai, shi kan ya sani. Ana son a ruhe abu a ibhami ne, sai wani ya kaddarta, sai wasu ce kaza.
Law alima al-maru fi ma bayna yaday al-musalli la waqafa. To na nawa? 40 na mi? Wasu ce na awa, wasu ce na kwana, wasu ce na mi, wasu ce shekara, inda sauransu. To ana ibhamin abu. Larabci na fasihin yare na mai hikima, saboda in an ka bayyana abin adadin in yayi yawa, kila la Allah wasu za su ga ba haka nan ba, in yayi kaɗan wasu za su ga abin kuma su mai riƙon kai na kashi. To amma an ka ruhe shi, to sai a gwababar da abin. Fa gashiyahum min al-yammi ma gashiyahum. Eh, shi dai abin nan ma gashiyahum, to gashiyahum min al-yammi, kaga an ruhe shi, to ya gwababawa. To shi na ya ce salasan ni zauna uku, la astadi um bi asan, kwana uku ko shekara uku ko wata uku ban iya zabura, wala adamu ban ɗanɗana an nauma kwana illa hisasan, sai tugu kaɗan. Wa summa akhastu, sannan shiga fi istiqra'i ga bibi almasaliki mashigayi, wa tafaqqudi da bibi almasalihi makiyayi, duk inda aka kiyo, duk inda nisan ana kiwon raƙumma da inda aka sai suwa yawo ne kai, wal mabariki da magurhanai inda aka abin ga wato inda garge inda aka aje su. Wa ana ni la astan shi ban shaƙar rihan ko kanshi min hana da gare ta, ko labari ban ji. Wala astagashi, sannan ga ya bani lullubat ya asan, wato tsammani ɗebe tsammani yanke ƙauna muriha mai hutarsuwa, kuma ga ya har yanzu ta ƙi raina. Don in ka samu abu hitaranka ai shikenan. Da ba a ɗebe ba a wannan alyas ba a samu ne da musiba ai yawa ta kai. To sai ce shi bai samu haka ba. Wa kullama kowane lokaci idda karatu wadda karatu ina tahiya bisa wani abin hawa ko kuma ina tahiya ƙasa, ni ga wani ya wuce da abin hawa, ni tuno da inda tauna nan da yanzu na mai fitina wuce shi. Wan bira a hada gitta wata limubarati ga tserere da ɗaya da tsuntsaye taka gudu taka tsera, ni tuna wannan abin. To al iddikaru tuna wannan abin la'ani sai ya kunkune ni. Sannan al afkaru tunani wastahwatni surin jayi ni tunanuka. Fa bainama ana nan ana ni fihi wa'i ina cikin ɗakuna hemomi wai na ba'dil ahya'i sashin zumai yan uwa wata kabiloli, iz sami'tu sai ni ji min shakhasin daga wani mutum mutaba'idin wanda an nesa, wa sautin da wani sauti mutajarridin wanda a tsaraitacce can, mutum wanda a shi dai muna cikin gungun jama'a, kowa na cikin hema hema. To ina sashin hema wasu mutane, sai ni ji daga nesa, sai ni ji wani na cewa man dallat lahu madiyatuhu, man dallat lahu madiyatun, duk wanda abin hawa ya bace ma, hadramiyatun, kuma abin jingina ga hadara mota, kaga tashi kenan, don hadara mota su waccan aka ya ce go wadiyatun, sannan mai zarcewa mai saukin tahiya, wato wadda ta horu ta gwane, wadiyatun ta saba da takin ƙasa, jilduha kuma lalle hwata ta qad sima an yi mai alama, wato ta horu, wa arruha kuma illa ta aibin ta qad sima an kace shi bata da illa, wa zimamuha raga mata qaddu fira an cika ta tana da cikakken bundi, wa zaharuha ban taka an qad kusira kamar an kalle shi summa jubira, sannan an ka daura shi gantsarwa gare ta zababba ta kenan an kare an daura. Tazinul mashiyata tana ƙawata duk mai tahiya da ita, tazinul mashiyata tana kawatar da mai tahiya, wato kamar mace wadda za a aza saman ta tahiya akan ta, kamar yan aza mace akan ta, ko almashiyata yan ɗauke ta ta mubalaga ta kamar arrawiyatu, kamar al'allamatu, sai zan mutum mai yawan tahi tahi, to tana ƙawata shi. Ana sa ta irin talidal amatu rabbataha, kaga rabbatu nan ai rabbuhana, to amma an sa ta dummi dun mubalaga ba ta mace ta ba. Irin al'allamatu mai yawan sani, ai ba mace na ba na mai ko babban mallami sai a ce mai al'allamatu. In mutum mai yawan riwaya sai a ce mai fulanun rawiyatun, mai yawan riwaya na. To akwai ta'ul mubalaga ba ta tanisi ta ba, ne ba ta tanisi ta ba. Don haka ga yastawi fihil muzakkar wal muannas wal jam'u wat tasniya wa kaza wa kaza. To sai aka mai haka nan, ba a ce allamatuna ne, ba a mai wannan jam'i irin can jam'ul muzakkar salim wani iri wajen ta'arifi ne. Wato inu kuma tana agaza ma annashiyata mai tasowa, annashi'ata sai an ka ibdali zuwa ya wata qada'u mace kenan mai tasowa, an ka samu ikkwayanga an ka azata samanta. Wata qada'u sannan tana kace almasafata wato zango zambiya anna'iyata ne wadda an nesa yanzu yanzu ana kaiwa. Wata zallu tana kasancewa abadan ko da yoshi mudaniyata mai kusanta laka gare ka, bata nisa. La ya'tawiru halwana taguwan nan wahala ba rauni bai gitta mata. Wala ya'taridu halwaja falfaciya hahwashi qahu la ya'taridu bai gitta mata. Wala tuhuju ba ta buƙata ila al-asabi zuwa ga sanda, balantana akura ba ta ma buƙatar sanda ta hiya ita kai. Wala ta asiba ta sabawa fi man asa cikin wanda ke saba, cikin wanda ya saba. Qala Abu Zaidin, Abu Zaidin ya ce fajazabani sautu, wanga sauti kadiba wancan cikin hu abin ga wai yaka wadin ga wata taguwa man dallat lahu madiyatun kaza kaza kaza, yaka ba da siffarta, kuma ka san irin siffar taguwa ta kaccan. Yace don hakan ga as-sautu sauti fajazabani siyar tasgena ila sa'iti zuwa ga mai daga sautin can nashi, wancan da ya daga sauti cikin taro yana kiran man dallat lahu madiyatun kaza wa kaza wa kaza. Wa basharani bi darkil fa'iti, wannan sautin ya min bushara da riska alfa'iti abin da ya kuce min.
Falamma afdaitu, lokacin da ni bungula, ilaihi, zuwa gare shi, wasallamtu, ni sallama, alaihi, aka garai. Qultu lahu, sai ni ce gare shi: sallimil madiyata, ban taguwata. Dun duk siffofin ga da ya faɗi abu wanga mutumin ga mai jiki, mai kama jikin ga da ya gani, don ba a faɗi kowanne ba. To ya ce taguwa ta ɓace, wagga taguwat, inna li hazihi naqati khabaran, tana da labari. To ka ji labarin ta, ta ɓace wani lokaci, da ta ɓace kuma ni zo inda sai ni muna tahiya cikin yawace yawace, kuma ni ji sauti mai sauti yana cewa wanda taguwa ta ɓace mai sifa kaza da sifa kaza sifa kaza. Abinda shi wannan mutum naka faɗa ma Harisu lokacin da ya tambaye shi wagga wace irin taguwa ta ga mun yanke dare, amma na ga wai an ƙare dare amma ita tsalle ta kai kamar yanzu sun fara tahiya, ni ko ga nau ruwa ɗaya kai ya gaji. To shine ba shi labarin da ta ɓace ga abin da ya faru. To lokacin da nace sallimil madiyata wa tasallam, kai ko ka karɓi al'adiyata kyauta. Sallim miƙo, tasallam karɓa, tasallam karɓi, alfulusa kuɗi, sallim kai ko miƙo. To shine ya ce sallimil madiyata, miƙo min, wa tasallam, ka karɓi, al'adiyata kyau tukuici ko shine al'adiya nan, karɓi tukuicinka. Fa qala, ya ce wa ma madiyatuka, mi attaguwarka, mi asifata? Gufirat khadiyatuka, a gawar ta kurakuranka. Qultu lahu, nice gare shi: naqatun, taguwata ita ni ta madiyata, jussatuha, jikinta, kal hadbati, da kasan halalin duci yake, wazir watuha, don sai ya faɗa mai sifa, tunda dai da mutum ka zo ya faɗi an ce abu ya bace, ka zuwa sai a miƙo ma, ya ce amma mi an taguwarka. To shine ya ce wazir watuha, to zonta, kal qubbati, da kasan bukka yake, hema tana babban tozo. Wa halabuha, kuma ta tsatta in an ka tatso ta, to mil'ul ulbati, cike da wasaki, tana da nono mai yawa. Wa kuntu, na kasance, u'uditu, an ban 20 dirhami 20 biha, saboda ita. Iz halaltu yabrina, sa'ad da nisauka yabrina, wallahi amma fastaztu, nibbidi, fastazartu ko nibbidi allazi a'da, ƙari ga wannan da ya basuwa, ni ce mai sai an ƙara, wallahi ba ta sai so haka nan. Wadaraitu kuma nissan, ga wata nusa na sa ni walakanta, fasdarartu, ni to ni yi walakanci ga wanda ya ba da waɗannan kuɗin. Wadaraitu, nissan, annahu akhada, ya kuskure. Qala, ya ce fa a'rada anni, ina cewa hakan ga abin da asifar taguwata, mutumin ga daga cewa mallahu madiyatun. To gani na taho na ce ga sifata, ina a araba anni, sai kau da kai daga gare ni. Hina sami, a lokacin da ya ji sifati, sifar taguwata, sai kau da kai. Wa qala, ya ce lasta bi sahibi luqadati, wallahi ba kai na abuci abin da ni cinta ba, saboda gaba ɗaya shi ba taguwata ba, za mu ji abin da ya kafi. Fa akhastu, sai ni riko, bi talabibihi, da kwalatai, ni ci kwalatai. Wa asrartu, ni doge, ala takzibihi, bisa ƙaryata shi, wallahi sai ya ba abita. Wa hamamtu, hanni yunuhi, bi tamziki, da kikkece, jalabibihi, ragadu da ni tuwahi ne. Wa huwa yaqulu, yana cewa ya haza ma madiyati bi dilbika, ya kai wannan abin gada nika cewa wanda adda taguwa madiyan nan, wallahi tawa ba irta abin bidaka ba. Fakafuf anni, ka kame daga gare ni, min garbika, daga kaihinka garba. Wa addi, sannan ka nisanta, an sabbika, ka kame, an sabbika, daga zaginka. Wa illa, in ba haka ba kuma kana ganin cewa abin da nicinta naka din na, to fa qadini, ka kai ni ƙara, ka ja ni zuwa ga hukunci, ila hakami hazal hayy, zuwa ga alƙalin wannan mai hukuncin wannan waɗannan dangi, albari, wanda shi ya baranta, min alghayi, daga bata. Fa in aujaba halaka, in ya wajabta ta gare ka, fa tasallam, ka karɓa gata gata. Wa in zawaha, in ya yankwane ta anka daga gare ka, ya ce ba ta ka ta, fala ta kallam, haka kuma yin magana ta. Falam ara, shi wannan mutum ya ce mai banga dawa a maganin kissati, kissata ba, wala masaga, banga abin da asaukin gustati ma qurata ba, illa an atiyal haka sai dole in ta inda kotu, inda alƙali. Walau la kama, koda ko zai kulli aka ma kullace ce ne ba wa makawa. Ana kharatna, mun ka soka, mun ka tahi kenan, ila shaykhin, zuwa ga wani, wai mun ka tuƙi da mun ka tahi da ni da shi din, da mun ka zarce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya salam. Na'am. Masha Allah. Alhamdulillah. Na'am, ya ce fan kharatna, sai muka zarce, ila shaykhin, zuwa ga tsoho. Lokacin ya ce kaga za mu je, sai dai mu je kotu, mu je inda wato mai hukuncin waɗannan dangi. Yace sai ga mun ka shuɗe da ni da shi wannan da ya ce yayi cintuwa, ila shaykhin, zuwa ga wani tsoho, rakinin nisbati, wato mai natsuwar tabbatuwa ta kahuwa tai, wanda in ka cinke shi ya natsu da zama na natsuwa. Aniki, mai ban shawa, al isbati rawani, Shine ake cewa isaba, karan nan ɗauri ko bandeji, wannan abin da ake kewa al-isba al-imama na rawani na. Aniki mai ban sha al-isbati, ya rawani mai tsari. Yu'nasu minhu, ana cin kayo sukunu kawaicin adda'ir tsuntsu minhu daga gare shi, natsuwa, cikakken natsuwa. Wa Allah laysa bil ha'ir bil ja'ir, bai zamu azzalumi ba. Banda ra'atu mun nittun kuɗa atazallamu, ina neman a kamo an zalunce ni, ina neman hakkin zaluncin da an kai min. Wa ata'allamu, kuma ina jin raɗaɗi. Wa sahibi, amma abokin ganauha, murimmun, wanda ya shiruna ya noci kai ne, sakit na shine murimmun, sakitun na la ya taramramu, bai magana, la ya takallam. Ya taramram sun ce ana amfani kawai da shi da nafi, amma dai ana wani taratan zaka same shi, amma galibi ga larabci sai dai ko ina ka same shi ma taramrama ko la ya taramramu wa hakaza. Amma ana samu can a ce taramrama yayi magana, amma qalil, kamar yadda ya amfani da shi. Hatta idza nasaltu kinanati, bai cewa ƙala sai da ya ga na kakkaɓe gaba ɗaya kwarina, duk halsasai na, duk ɗumin da ya kamata in ce na faɗa. To lokacin da ya ga haka nan, waƙa baitu ni ƙare lubanati buƙata ta min alƙasas daga labarta ma alƙali. Abraza na'lan, sai hidda takalmi razinatal wazni, mai nauyin au, mahazuwatan, abin ɗunke ma ɗunkewa ko abin tattali limaslaki, domin shiga alhazni, wuri mai kaushi. Sai hidda kubucci takalmi ruba irin na hillan, ita attaguwar da ya cinta, ita ya kanu da mallahu madiyatun, shi takalmi na wari ya cinta. Ai takalmi madiya na ba wani aka bai da aka wanta taguwa, yace ni taguwa, shi kuma taguwa ta ɓace. Kaga ashe inna li hadhihi naqati la habaran, tunda nan bai tsince ta ba har cige an kai, amma duk Allah bai ci sai ba takalmi. Yace wa qala, yace hadhihi allati arabtuni, wala kaji abin da ni sanarwa, ita ni sanarwa wa abi ne bace taguwa to ita na ga sanarwa cikin taron nan. Wa iyaha, kuma ita kadai banda watan tawassatu ne sifanta, duk ita adda wancan sifa. Fa in kanat hiya allati udiya biha 20, in ita an ka bashi 20 saboda ita dirhami 20, wa ka baka dirhami 20 takalmi ne wari. Wa ha huwa min al-musirin, to ga dai shi yanzu yana cikin masu gani gani na ido, ita attaguwar tashi. Shi ya ce jussatu hakal hadbati, jikinta, sannan ka annaha jubira kusira mina na jubira ba adama kusira. Kaga to don hakan ga in ko wa huwa min al-musirina, kaga faqar kaza ba ya ƙarya aiko fi da ahu cikin da awati wa kabura maftarahu, abinda ya kirkira ya girmama, kabura maqatan. Allahumma ya Allah, haka al'amari yake, illa an yamudda, sai ho inda ya miƙe qazalahu qiyar kai ne mu gani. In takalmin ya gani wanga takalmi ko an ka buga ma shi da kai sai ma tambo shine kila bugu 20 ka an kai mai da ita, an kabra mai 20, ai mai 20 saboda shi, sai mu ga ƙiyar kai ne. Wa yubina misdaqa maqalihi, kaga ya bayyanar da abin da ke gaskanta zance maqalahu, misdaqa maqalahu, sai ya kawo wani dalili wanda hagwadin takalmin shi kanuhi yanzu, amma dai ba taguwata ba. Ana yin hakan ga faqalal hakamu, sai alƙalin ga yace Allahumma gafran, Allahumma ya Allah gafran, ina roƙonka gafarta min gafartawa. Waja'ala, alƙalin ga ya shiga yuqallibu na ala, yana tadibin takalmin ga yana jirkita shi batnan wa zaharan, ba ciki ne da waje ne, takalmi ne na ashe bace, shi yana nan yana tabi da takalmi ne. A shi alƙali sai Allah ka mai shi gida, yana jirkita shi batnan wa zaharan. Sun maƙala, sai alƙali ya ce amma hazihi, amma halka ka je hazihi na alu, wanga takalmi fa na ali takalmi nana. Wa amma madiyatuka, kai ko taguwar ta taro ga sifa ita ka ina fa fi rahali, tana nan cikin garge na, tana cikin gidana. An yi daidai. Eh, takalmin ka takalmi kan ni addashi na ta bida te, kai ko taguwar tana cikin gida na ta bidan mai ita siffar gar ka faɗi ita. Kaga ashe inna li hazihi naqati ko habaran, tana labari. Yace don hakan ga fa fi rahali fanhab, ka zabura litasallumi, domin karɓan naqatika taguwarka. Wa fa'alil khaira, amma ka aikata alkhairi wa bi hasabi gurgurun dakatika ikonka, ka bada tukuici. Fa qumtu, in ji wannan Abu Zaidin da yana gasi ya miƙe, ya ce ni miƙe, wa qultu, ni ce uqsimu bil baitil atiq zil huram wa ta'ifina al akifina fil haram innaka ni'ma man ilayhi yuhtakam wa khairu qadin fil a'ali biha kam faslam wa dum dawam faslam wa dum dawman na'ami wan na'am. Yace uqsimu, ina rantsuwa, bil baiti, bi rabbil baitil atiq, da ubangijin da daɗin ɗaki, tsohon ɗaki, zil hurami, ma'abuci alhormomi, wa da'ifina, ina rantsuwa da ubangijin masu dawafi, al'akifina, da masu itikafi ko masu lizimta, fil harami, cikin harami, innaka, kai din ga alƙalin ga, ni'ima, kai amma madallan man yuhuta kama wanda ake kai hukunci ilahi zuwa gare, madalla da kai. Wa khairu qadin, kuma kai ne mahi alkhairin alqadi hakama da ya hukunci fil aribi, cikin larabawa. Faslam, ka tsira ka aminta, wa dum, ka dawwama, dawma dawwama anna ami jinsin jimina, wannan ami da dawwamar jinsin ni'imomi, matuƙar ba a rasa ni'ima ba, ba a rasa jimina ba, to Allah ka sa kai ta zama, Allah ya tsawaita rayuwarka kenan. Fa ajaba min ghairi rawiyatin, take alƙalin ne ya karɓa ba tare da tunani ba, wala aqdin niyatin, babu kullin niyya. Wa qala, yace Juzita an shukrika khairan yabna am iz lastu astawjibu shukran yultazam sharrul anami man idza istuqbi zalam thumma man istur'i falam yar al huram fazani wal kalbu sawa'un fil qiyam. Yace juzita, a saka maka da khairan alkhairi, an shukrika, daga godiyar ga da kai min, yabna am, dan dan amina. In suna son su mutunta ga sai kankanin babana ko dan wan babana, kaga dan dan uwana kake na jini kenan. Is ma'amin ibn akhika. Dan ga hadisin abin ga Waraqatu ibn Nawfal da hadisi ta riƙa Annabi alaihi salatu wassalam sun ka tayi. Idh lastu, ya ce don ban zamo, inji alƙali ya tawadu, ya ce ban zamo astawjibu, ina wajabtar da shukran godiya ba, yulta zamu da ake lizimtawa. Ai abin da dole na ne yawan ga, tunda abin da ba naka ba dole ka mai sai. Sharrul anami, mahi sharrin talakai, man izastuqdi, wanda in an ka bide shi hukunci zalama ya zalunci shi, an muhi zalunci mahi sharrin talakai. Summa sannan ministry, wanda an ka bida kiyaye abu, an ka ba kiyo, falam yar ay kiyaye alhurama alhurmomi, jam'u hurmatin. Fa zani biyu din ga azzalumin alƙali da watum shi ma dai azzalumin wanda aka ba kiyo bai kiyaye alhurmomi, da su da wal kalbu da kare, sawa'un duk ɗaya suke fil qiyami, cikin kimomi, jam'u qimatin nan. Summa innahu nafaza, sai bayan ya faɗi wannan baitukan sai ya zartar da man sallaman naqata, wanda zai miƙa taguwan nan ilayya zuwa gare ni, bai dai gaba na ce kai tashi a ɗauko mai taguwa ta cikin gida. Walam yamtanna alayya, bai lisahin baiwa gare ni, bai min faɗi ba ƙware. Faruhutu, ni ko sai ni koma bayan na anshi abita na jiha abin biya ma buƙata al'arabi buƙata tai nayi naja an samu nasara. Ajuru, ina jan zaila jela amma a ɗarabi farin ciki. Wa aqulu, ina cewa lal ajabi, kai ka san akwai mamaki, wai ka dibo yana to kotu, ashe taguwa tana kotu, shi ko wanga takalmin ga ya kai mai abu abi ne. Qala al Haris ibn Hammam no dan mahimma ya ce fa qultu, nace lahu gare shi, tallahi na rance da Allah, laqad adarata, ka zai ke da abin mai farin ciki, abin mai horanta rai. Haka nace Harisu lokacin da ya kare haka ya faɗa mai taguwar ga labarin ta, sai ya ce ni juya nace mutumin ga Abu Zaidin, nace kai laqad adarafta, wallahi ka zo da udurufa abin mai farin ciki kenan, ƙarya ta shirya mai. Wa harabta, ka zurfafa fi bima arabta ga abin da ka sanas. Fana shatuka Allah, ina gama da Allah, hal alfaita ashara minka, shin ka taba gamuwa da mahi kwarce gare ka balagatan ga balaga? Ina gama ka da Allah Abu Zaidin, ka taba gamuwa da wanda hika fasaha? Wai ka zo da udurufa, wallahi duk labarin ga shirya shi na kai, babu taguwar ga, babu takalmin ga, na san halin ka. Yace ka taba gamuwa da wanda hika wa ahsana, mahi kyawun siyagatan narkowa lil lafzi ga lafazi, ka taba gamuwa da shi? Fa qala, ya ce Allahumma na'am, na taba haɗuwa da wani kuma wata kisa zai kuma bashi. Yace na taba gamuwa da wanda shi ne ili fasaha. Wastami, ka saurara wa na'am ka ni'imta. Kuntu, na kasance, azamtu, na ya nuhi ala bisa ga ce an attakhiza, zan riƙe dha'inatan, waton kwayanga, hina athamtu, lokacin da nake garin Tihamata. To na yi nuhi, na yi kuduri. Yace wannan lokaci litakuna, domin ta kasance mu'inatan, mataimakiya li gare ni. Fahina ta'ayyana al-khidbul mulibbu, fahina lokacin da al-khidbu bi da aure, al-mulibbu mai lizimtawa mai zaunarsuwa, ta ayyana ya ayyana dole aure za a yi. Ya ce lokacin da ya nuhi Tihama, to ya nuhi ya riƙe dai mata don ta taimaka mai, bai son ya zauna gwabro. Wa kadal amru, al'amari ya kusata, yastatibu, ya tabbatu. Afkartu, sai na tunani. Yace ga na wani lokaci da na titi sai kamata in biɗi mata in riƙa saboda ta zama mai agaza min. To kahin ayi auren hanna fara shirshin aure, sai ni ci afkartu, ni yi tunani fikira irin tuntunin almutaharrizan, mai jin tsoro, min alwahami, daga burmawa kai wahami, mai jin tsoron ya afka bisa kuskure. Sai ni irin tunani ne. To kaga wanda ya haka mi zai shawara? Duk wanda ka tsoron in yayi abu yayi ko ya dawo da na sani, to shawara zai yi. To sai ni irin wannan tunani almuta'ammil, tunanin mai lura ga kaifa masqadu sahami, ina na mahwadar kibiya take, in yi halba ina zai sha, in yi abin ga miza ta zai haifa. Yace da ni irin wannan tunani, wa bittu, ni kwana lailati, dare na gaba ɗaya ina ji ina asiri da alƙalba zuciya ta almu'azzaba, abin azabtawa. Ina ta tunani, ina ta tunani. Wa uqallibu, ina jirkita al'azma, wato kuduri na anniyata almuzabzab, mai kai kawo, wanda an kasa tana kai kawo, ila an ajma'atu, hanni yanke, ala an ushiratu, zan yi sauko, zan hita da jijjihi tun da sahi, wa ushawira, kuma zan yi shawara da awwala man ubsiru, duk wanda na fara gani. Falan ma qawwabat dhulumatu, lokacin da duhun dare takkari a danabaha ya gwanta hema, kaga za a kwashe kayanta, dare ya kwashe kayayyaki ne, sahi za ta mi za ta waye kenan ko. Wa wallati shuhubu, taurari sun ka ba da baya ga aznabaha, wuciyarsu, jelunansu, wato dai alamu taurari za su shige, kaga sai su kuma rana ta hito. Yace sahi yana waya ga dautu ne sauko gudu wa irin saukon almuta'arrifi mai cige yan abin kai bace ka san kama sahi ba ta waye ba. Wabtakartu, ni yi kuma sauko ibtikara irin saukon almuta'ayyifi mai canfi, ya gani tun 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 da sahimi zai fara gani wajen zajiru a ɗaya kan kaka zai gani ko kuma balbela ko wani abu.
To shine almutaayyifi, mai canfawa. Fambarali ya fi on, sai ga yaro matashi ya fi on tsatsata, wanda yake ya fara tsatsata. To fambara sai gitta li gare ni gabana. Kuma shafi'un, mai ceto ya tabbata, fi wajhi, cikin huska, wato yaro na mai kyau mai ma'ana. Fatamannaitu, sai ni guraci, fatamannaitu, sai ni guri, kyakkyawan guri, bi manzarihi, da magana ta albahiji mai ban shawa, tunda dai da ya jefa mai na shawara na kar ba a ganin su. To kaga alkamalullahi wahdahu, abin da ya gyara mutane ko kuma nusahu, tunda alga da alqa kakunta da gainun suna kusan dan jimma da dan jimmaina, to sai sun ka canza mai. Don haka ga faqad algaitu ilayka alqura, na miƙa ma, na fawwala ma al'amarin, shine na jefa yargwai zuwa gare ka. Faqala, ya ce ilayya tabyin, to na yadda, amma ni bayani kawai zai ma, zan bayyana ma halayyar zaura da halayyar budurwa, amma wa alayka ta'ayyunu, kai ka ayyana ka zaba da kanka. Fasma', don hakan ga saurara, ana afdika, ni zan fanshe ka, ba'da dafni a'adika, bayan turbuɗe makiyanka. Yace yaron ga, ya ce ammal bikru, budurwa da ka gani, faddurratu, lu'lu'anya ta, al-makhzunatu, abin taskancewa, gida take, babanta na koyonta, ita kuma zaura ba a sanin inda ta yi. Wal baydatu, sannan ƙwaita, al-maknunatu, tsararre, tsoron aka yi fashe, hattara hattara akai. Wal bakuratu, sannan abin tabuwa ta, farkon ne na abu a taɓa amfani da shi ba, abin ɗiba fare ta, aljaniyatu, abin ɗasa. Wasu lafatu, dararowa ta ta giya wadda ka dararowa saboda ƙoshi, inabi in ya ga wusta sai zai na su kuma dara da kai kamar taguwa wadda nono ko nage wadda ta ƙoshi, za ka ga madara na tuɗuwa kafin a tatsa. Ya ce to haka budurwa ɗin. Alhaniyatu, wato mai sauƙi. Warrawdatu, sannan hadama ta dausayina, al'unuf, wanda asabu. Wa ɗauku sakandami na kayan wuya na, allazi samuna wa sharufa, wanda yake ya tsada da kuma ya ɗaukaka, tsada gare ta, sha'anin aure ta. Lam yudannis lamisun, mai taɓi bai lalata, bai taɓi ta, bai ƙazantar da ita ba. Sannan labisun, mai zozayya, lasta ga shaha, wato bai kusance ta ba, wala ba ta ga shaha ɗin, wato bai lulluɓa da ita ba. Labisun miji, shi Allah labisun. Wala ma rasaha abisun, mai wasa, la ma rasaha, bai zozayya da ita ba. Sannan damisun, mai hwacci budurci, shine lam yadmishunna insun qablahum. Wala wa kasaha, bai naƙasa ta ba. Man ba'a bai'atayn fi bai'atin ko falahu aw kasuhuma aw riba. To shine wa kasa, naƙasawa. Wala hul wajhul jani hayy, wala hal alwajhu fuska alhayy mai jin kunya, la tabbata laha gare ta, ba ta tsura ma ido budurwa dai ta kallon ka. Amma zaura fa duk tana faɗa ma yanayin ka, ko zana ka tana yi in ka zo biɗarta. Waɗarku, sannan tana da gani alkhafi koyayi. Wal lisanu, da harshe al'ayi wanda ya kasa magana, ba ta iya magana sosai, ba ta iya. Wata ran in an zo hira, Allah akwai wani mallam Murtala, ya ce bai zuwa hira, ya ce mallam in ni zo ni tsaye, ya rasu, Allah shi gafarta mu, ya ce in ni tsaye da mun gaisa sai in kasa cewa komai, ta kasa cewa komai, sai can ce sai da sahi, ya ce sai in wuce. Bai san abin da zai ce da an wuce a gaisawa dan daga duk abin da biyo ƙarya ta. Ya haka nan ya ce bai san abin da zai ce kuma Allah ku da kaddar auren nan ba ni an kai lehi da kuɗi ya tafi sabis suna Kano, Kano na ya haɗari malam Murtala, a shiga harta musu. Wa ɗarful khafi wal lisanul ayi, da harshe wanda ya kasa, wal qalbu, da zuciya annaqi wanda a farantatta, bar san ko duk abin da aka sa shi na za a sa, waccan ma kira ku ta iya komi. Summa hiya dumyatu, gun kanyata yan mutum mutum wanda aka mazana, almula'ibatu, mai wasa, wal lu'batu, kayan wargi ta, almuda'ibatu, mai bananci da wasa ba'a.
Wal gazalatu, 'yar barewa ta, al mugazilatu, wanda dai za a ta wasa da ita, mai bananci. Wal mulhatu, tsaraba ta, mulhata, kyauta ta, alkamilatu, cikakka. Wal wishahu, kayan ado na, addahiru, tsarkake, alƙashi sabo. Wadda jiwo, abukiyar kwanci ta, allazi yushibu, wanda ka mai da tsoho yaro, wala yushibu, bai mai da yaro tsoho. Tsoho ta ka mai so yaro, ita budurwa tsahi in sun ka aure sai su samu lahiyar jikin ita dai kana kasa ta yi hurhura. Amma kuma to idan hakan ga allazi yushibu wala yushibu, ba ta sa hurhura. Wa amma sayyibu, amma to ita kuma kaji siffar budurwa. Don haka ga ilayya tabinu alayka ta'yinu. Yace wa amma sayyibu, amma zawara da ka gani zaura, fal madiyatu, taguwa ta abin hawa, almuzallalatu, horara. Don haka ga fitina annan. Walluhunatu, sannan kayan gara na, almu'ajjalatu, abin gaggautawa. Wata ran ita ma ka kiran ka ce yau kana tuwa hira. Da sauran. Wal bigiyatu, abin buƙata ta, almusahalatu, wanda aka sauƙaƙa. Wadda batu, gwana, almu'allalatu, mai lallashi makira. Wal qarinatu, sannan abukiya ta, almutahabbibatu, mai gwada masu ko da ba ta son tana gwada masu mata. Wal khalilatu, da sauran ne su je su ya bace su. Wal khalilatu, badaɗaya ta, abukiya ta, almutaqarribatu, mai neman kusanta, kusanta ta kusanta ko yaushe tana kusanta abin. Was sana'u, gwana, almudabbiratu, mai shari'a al'amura. Wal fa'inatu, mai wayo, al mukhtabiratu, wanda an masa ta jarabi al'amari. Summa innaha ujalatu, kuma ita haro haro ta na arrakibi, abin hawa. Yan ana kawo ta na kayan a cimma abin da an buƙata. Don haka na ujala ta abin da aka gaggautuwa. Wa unshudatu, azazzargi ta alkhadibi, mai bida. Wato sauƙin kai gare ta komi na. Don haka ga da ka zo kana cewa "I love you", tana ce ma "I love you too." Amma zaura wale ba wa iznu hasimatu, amma an ce to ga gani. Ƙara ta kai ita, azazzargi ta. Wa qu'udatu, kuma ita abin hawa, al'ajiz, wanda ya kasa. Da kaga mutum an ga ya tsuwa ya zan dai bai iya aure, sai ka ji an ce to ai ko zaura ya da mata a samu yabo. Al'ajiz, wanda ya kasa, duk wanda bai aure mutum zai ce to gashi ga zaura. Qu'udatul ajiz, wanda bai iya aure. Wa nuhzatu, kuma ganima ta almubariz, mai hito na hito. Gaban zan Allah take ita. Amma ba banda budurwa. Budurwa kan sai ko duk wanda ya aure ta yana da wahala da ita. Sai wahala. Amma ita zaura horar rata. Wata haihuwa biyu ta uku. Arikatuha, tozonta, yana nufin ɗabi'arta. Layyinatu, mai taushi ta. Wato ita zaura. Wa uqlatuha, duk abubuwan da an rataye rataye nata, hayyinatun, suna da sauƙi, masu taushi na. Wa dikhilatuha, shigaggen al'amarinta, mutabayyinatun, bayyane yake. Kana ta yarda ita aka ce to yarinyar nan fa ko wancan da ta rabu da shi kaza kaza kaza, ko mi hata ba ta da sirri. Amma wagga in ba ta aure ba to sai ka zo can kai za ka fara karatun farko. Wa dikhilatuha mutabayyinatu. Wa khidmatuha, hidimarta, muzayyinatu, mai kawatawa ta. Mun kana ganin bukin zaure ko mi ana yi, ai duk abin da aka yi, amma in ba yanzu ne da abubuwa sun ka lalace ba, in fina-finan ka kai mana maganin su da sun ka lalata tarbiyyar al'umma. Inda ba don haka nan ba, da magana ko hoto budurwa ba ta iya burge da ita. Ba su yadda ko kaɗan. Ko tana gidanka, kafin ma a saba kai ɗin kanka, to wahala ta mai yawa. Amma su ma sun koma kamar an mishe su zawarin ne. Wa uqsimu, wa khidmatuha muzayyinatu. Wa uqsimu, yaron ga ya ce kuma na rance maka da Allah, laqad sadaqatu, wallahi na gaskiya fi ta'yin, finna a ce daga sifofin nabi. Wallahi da zaura da budurwa garin faɗi ko wace sifar ta gaskiya na faɗi. Wajalautu, na bayyana maka almahataini, makanin gari. Alma ya zabiyatan ashbaha shay'in bil mahatar al khuzama bayna ashjarin naka. Bauna kwara guda sai ya ce mahatu. Idan ka ɗebe ta sai zan baka ne, bauna yi. To na bayyana ma ya kamanta su wai saboda kwalle idanu ga halitta zu shawa idanun su bauna. Fa bi ayyatihima, ga kowacen su hama kalbuka, wace daga cikin su zuciyarka ta karkata. Wa ala ayyatiha hima, kuma akan waccan suna kama rubuka, kwaɗayinka, kama tsayi, wacce ta an faɗanka wani abu da ka. Qala Abu Zaid, Abu Zaid ya ce fara aitu, sai ni ga yaron ga jandalatan halalin duci. Wanda yake almurajimu mai mahalbi ya taqi hana ta kai ne, ka san akwai bindiga da in ka halba kai ma kanka kana ganin masu halba missile ɗin da suna bin suna zaɗi kunne. Yace ni ga yaron dan hadari da wanda ya biɗe magana yana tsoro ne. Fara'aitu jandalatan. Fara'aitu jandalatan, halalin duci na yaron ya taqi hal murajim. Wato duma kuma lalle ana hidda jini ga almahajim wuraren ƙaho min hada gare ta, ko kuma abin da yake da suna da shi na wuraren hidda jini, ko almuhajim mai tagewa ana hidda jini. Illa anni qultu, na ce lahu gare shi kuntu, to amma fa ni sami'tu, ai na kasance na ji annal bikra budurwa an ce ashaddu hubban, ta hi tsananin soyayya, wa aqallu khibban, kuma ta hi karamcin makirci. Zi khullatayn arubatin husanatin ko rawdul khalil wa hizabuni ilkidi. To na ji hakan da shi Abu Zar ya ce, amma na dan ce ma yaron ga, to amma kuma na ji an ce wai yarinya budurwa ta hi gwadin soyayya, ta hi soyayya, ta hi soyayya, kuma aqallu khibban, ta hi karamcin makirci. Fa qala, sai yaron ya ce la'amri, wanzuwar rayuwata na rantse da Allah, qad qila haza, an ce haka. To in aibi na bari in faɗa maka, wa kan kam Walakin sai dai kam qaulin zai yawa zance aza ya cutas, aza ya cutas kam qaulin aza don kafin kafin tawuri kam qaulin aza yana ga da aza ya ce mana to sai zan azama abuci cuta zai yawa zance abin da ya shahi na cutarsuwa. Wai haka kai conka, amma hiyal muhuratu ba ita addu'a ba budurwa ya aibinta haka so al'abiyatul inani mai kin jawo raba mata ka buga waya ta kidoka ka tura kati ta kira gwagwanta da yannenta ka kuma kiran ta ka ce ban tura kati ba ta ce auna gani wata ne kira rai duk abin da ka sa abiyatul inani. Wal madiyatu sannan taguwa ta almadiyatu mai jinkirin al-izani ja'uwa da ket da ket ta saba. Wazzan da kuma kyastuta al-muta'assiratu al-iktilahi mai kistawa. Wal qal'atu halalin duki na al-musta'as ko makullina al-mustas'atu wato mai wahala al-iftitahi buɗewa sabanin zaura ina nufin wajen kusanta ta. Summa inna mu'nataha takalihin takasiratun yawa gare shi. Kana ganin aure in zaura ta yanzu tana cewa inda ko dan gidan can kaka mana haya, amma in yarinya shi kaka gina ka sai kana da abin da ka zo bai ta budurwa a kawar gina, amma zaura ko gidan haya tana kama ta gaji da zama gida. To shi na ya ce no hakan ga summa inna mu'nataha kasiratun wa ma'unataha taimakonta kuma yasiratun abu mai sauƙi na take agajin an kaɗan ta kai ma ba ni taimako ta kai ma ba, amma za ka ga zaura ta taimaka ma da yawa ita kuma don ta san ta rabu wancan gudu ta kai ta tana. Wa ishrataha zamantakewa da ita salafatun girman kai tsaurin kai. Wa dalataha lallashinta mukallafatun duk abin da Allah lallashinta wahala na kallafa kai wahala na. Wa yadaha hannunta kuma kharqa wawana yanzu yanzu tana ido ma kwano almajirai da ɗiban almajirai kuma bango guda na isa da ya taɓa na gumi wa hannu gare ta. Wa fitnata hasan ma kuma fitnata kurman yata kai ta lura shi kai ta lashi ba ta ji ba ta da ket ta fahimta da ket da ket. Wa arikataha ɗabi'ata shi a tozon ta khashna kaushi gare. Wa lailataha daren ta laila udu. Wa fi riyadatiha ana'u akwai wahala ƙwarai cikin hore tawa. Wa ala khibatiha gisha'un kuma yana ta tabbata ala khibatiha bisa ga saninta jarraba al'amarinta akwai yana. Wa dalama kuma suna cewa kinaya ta canza kusanta ta aure. Wa dala ya tsawaita ma ƙwarai akhazat ta kaskanta ta walakanta kunyatar da almunazila miji shi mai sauka shiga kana ta ƙoƙarin abin amma tana kunyata ka abin ga kana kurin ka to da abokanka a kire ta an kai shiru kai ta magana saboda kuma can ka faɗa musu kuna soyayya amma ba ta abin ko kana kuri an kare abinci ga taho gida ka yan wayan na ce bai misa ba kiran ba ce ban da kati misa ba kiran flashin ba caji na ka in ta mana siya ko ce aka dai wallahi dai ina kwana doke ni ka dangar sauran tabarka da yamma. Wa fariqat ta kusa ta almugazila mai ba da ita kana mata wasa amma ita ce Allah bari ni dai ban son ga abu kana wasa da haka mana kai ma walakanci. Wa ahna qatama qurar da alhazila gumrarre wanda ya saba in ka auro daga sauran su da kana da iya kana da mika aure yarinya ka jeho kana karo amma zai ta kai ka ƙarshe kuma ka san halinta kuma ka tana iya haka ka saba da yara. Wa abra'at kuma ta horar da alfatiqa gumrarre albazila gumrarre to alhazila mai bananci ta yi ko ramamme daga son ci ta ma horar da alhazila ramamme. Wa abra'at ta hore alfatiqa albazila karo wanda an gumrarre. Summa innaha allati taqulu ita ce wa budurwa ke cewa ana albasu ni zan sa tuwahi na hawa ajlisu in zauna zan sa tuwahi wanka zan yi lan zauna don haka da saba gida ban saba wahala ajlisu albasu wa ajlisu kuma hakan ga ba ai aiki da aka ruwa ni wallahi ba aiki ne ke ba lalle in tana jin wa'azi an ce kai abinci ga kai addini ka mata abinci fa adlubu kuma ni ko da wallahi wanda nake nema in aura to man yuɗliku wanda in yana da dabbobi gida ne zai saki kiyo shi zai sakin su kuma in sun ka dawo habisu ka daure ni ba aiki nake ba zaune ɗaya nake man yuɗliku wa yahbisu. Fa qultu lahu ni ce kai fa mata la fi saybi to mi abubuwan aibi da gangani to lokacin da ya ce haka kaga ya bata mai budurwa sai ce mata to mi an ra'ayin ko in koma fi sai daga zawara na aure zawara ya ce wai ka ya ce aya ya aba ɗayibi. Fa qultu lahu ce fa ama tara fi saybi mi ka gani ya aba ɗayibi ya kan baban ɗayibi yaron gana gashin baban ɗayibi mi ka gani ya ce wai haka ya canka a tara gaba yanzu kana kwaɗayi fi fubalatul ma'akil kingin kaɓuka kingin tebur kingin wani za ka aure kingin abinci wasu malata da kingin almanahili to kuma mashaya abin da an ka gama da shi yanzu kai ka rasa abin da za ka sai inda zaura walle ba su tuwahi almustabzal abin canzawa abin walakantawa an tsohi wal wi'a'i salka almusta'mal wanda an ka aikatas me za ka yi da ita Wazzawaqati, ya ɗanɗane, kai ba zama aure ta kai ba. Almutadarrifati, wadda kullun abin da take so mina na za ta yi don ta horanta ma da ko da ƙarya na ta zo da baƙon abu, baƙon abu, baƙon abu. Wal kharrajati, mai yawan yawo, kullun tana kasuwa, kun ta saba yawo, dan zamanin ta na zaurci, duk ta san ƙasa ko ina ta yawo ce. Almutasarrifati, mai kai kawo, wata kura haka za ta ce ma da makwabta take ta yi ta ɗan yaro ban samu ba, ana sai da ruwa gidan ko ana zo ne zaura ta yi magana, ya ce yawo gare ta ni za ka yi da ita. Wal waqahi, marashiya kunya. Almutasalliqati, mai harguwa, da wani abu ya gama yanzu ana jin karkai da ita bayan gida. Wal muhtakirati, mai sufari, ajiyewa take, koya take, tana kama tarawa don dai akwai rana abin ga ta arama wata ran ta ce daga makwabta an ka aro, ko akwai gajiyar da sun ta ce ma ta tara kuma ta hana ba ihtikari na ba su kai masu sufari su kai kaya abin ga. Al mutasakhidati, mai yawan husa ta mutum. Summa kalimatuha, kuma kullun zancen ta, kalmarta, kuntu na kasance wasu na zamo ba kan fara aure ba, babu abin da za a wada. Wadala ma zai yawa wallahi bugi an kai zalunci alayya bisa gare ni fa sirtu ko wallahi wani da ya cuta sai da Allah ya rama ne ko wallahi ko kai canza ana an zalunta kuma an taimaka washatta na kai ka zan wallahi dai bainal yawmi wal amsi, tsakanin yau da jiya. Allah wadda ran kashe rana ce jiya ba irin yau ba, jiya ta yau tare na kurarka na bai gari ya aure zaura kan wannan. Washattana bainal yawmi wal amsi. Wa aina al-qamaru, ina ma za a hada wata min shamsi ya cimma rana, ina wata zuwa rana, tsohon miji a rana ya haske kai alkamaru. Wa in kanat, ko da yake kun bayan duk mugun halitta, alhannana ta hai kowa begin mijin da ba nan ba kai ba kullun, kuma wallahi ƙarya ta kashi shi komi, amma don in ƙarawa na ka ƙara alheri ka ƙara mi kullun dai ta zama ce ka, amma sai ta wani cewa begen wani. Albaruka, mai yawan gurhani, kullun tana da ɗabaligi can wani gida ta baro shi. Don haka ga kai nai tana wulaƙanta ɗanka da ta haifa da kai nata ɗin na da ta samu, amma wancan da bata gidanka ta haifa ɗanta na kuma wanga nata na, amma tana iya mutunta ta yi mawulaƙanci saboda wancan. Kuma balle in ka kawo shi a golanci saman gadonka za ta zai kama kwanci. Sannan in kana da ɗa da wata kara da ita ka auro ta ba ta bari ɗan kai hau gadon ga, amma ɗan tartawa yana hawa ne ana kira hai zabu ne irki wai albaruka waɗan maha. Sannan mai tsananin kwaɗai, in kuna taya cikin mota ta gwada ma ai ga wani ci abokinka, yanzu tana gwada ma mutane ta kuwa kallon maza kala kala. Alhaluka, mai tsananin kwaɗai, tana cewa biyo min da kaza, biyo min da kaza, saboda ba ta da kunya. Fahiyar gullu takko bajalta alƙamilu kuma ga ƙiya ga a daure ka hana masu sa ga ƙiya saman jiki. To ita haka abu ka hana makuka. Wala jurhu miki na allazi la yandamilu bai kan barori bai warkewa, ita haka take. Don an riga an yi mata tarbiyya ta horo wancan ɗin nan. Haka in ta zanta kirki, in ta to sai da ta aure daga baya mara kirki, amma wahala ita kai saboda ta saba ta kirki, kila rasuwa mijinta na ƙwarai. In kuma mara kirki ta aure bawan Allah tana gana mai ba ne don ba ta samu training ba. Fa qultu lahu, sai nace mai to dai ka kuma aibanta zaura ba hal tara ko mi ka gani mi ra'ayanka ko kana ganin ana tara haba in zan barho ba ne ko kuma daji in ma fasa aure ko asluka in shiga hazal mazhaba waccan mazhaba. Fanta harani ya tsawace intihara irin tsawatar almu'addibi malami inda zallati gundarji almutaaddibi dalibi. Sun makale ce wai laka kai canka a taqaddadi yanzu zaka yi koyi don ruhbani gaban ruhbani. Wal haqq wallahi alhali gaskiya kadista bana ya bayyana na faɗa ma aibin kowace da kuma alkhairin kowace. Uffil laka Allah waddaranka wale wahana da raunin ra'ayikar ra'ayinka. Wa tabban laka haka dai Allah waddaranka halaka ta cin maka wale ulaika da waɗancan ruhbanawa. Rashin aure ba alkhairi na, rashin aure ba alheri, wato rashin aure ba alheri na ba, aure alkhairi. A to raka yanzu kai kana zaton ma san ita baka ji bi Allah rahabaniyata babu ruhbananci fil islam cikin musulunci ba. Yanzu kai zo ga ka gwada min cewa baka san an ce la rahabaniyata fil islam ba wala tabattula. Kai baka ji an ce babu haka, baka ji ba. Awa ma huddisa shin ko ba a baka labari bi manaki nabiyika alaihi azkar salam ba, auren rakin annabinka mai tsarkin aminci ya tabbata gare shi. Kai kana nan yanzu ka faɗa min kai kana nan baka san annabi ya aure auraki ne ba, to da wa za ka koyi? Ka shi za ka koyi kai aure. Sun ma'amata alamu sannan baka san annal qarinata shin mace ba as-salihata ta kware ta rubu ita za ta renon bai ta gidanka ba ta kula da shi wa tulabbi ta karɓa masa wata sautin ka da ka ce wance sai a shigo da gudu ka zo ka zauna cikin gida kango ai ba a zama ba mata. Wata gudu kuma ta runtsar da arfaka ganinka ta kame ka ba haka kallon matan banza. Wata ɗayibu kuma ta tsarkakar da arfaka wato gabanka shine ta tsarkakar da ƙanshinka da zaman to zaka nisanci abin da an haram. Wa biha kuma da ita tara za ka ga qurrata sanyan ainika ijiyarka qurrata ayuni ɗin nan shine wato ƴaƴanka kenan. Wa raihanata da ƙanshin anfika hancinka. Wa farhata da farin ciki na kalbika zuciyarka. Ai sai kai aure za ka ganin wannan. Wa khulda kuma da dawama zikrika ambatonka ka bar iri.
Wata illata da lallashi ɗebe damuwar yau muka yi nan kayan ɓanna mara garka da rana sai ka yi cikin gida. In ka tafi da abinci sai so ba sa maka lokaci a dafa ma. Waga dai ka da gobenka. Fa kaifa, ta yaya ma ragibta wai za ka kyama an sunnatul mursalin, daga tafarkin annabawa manzanni, wa mut'ati jin daɗin al mutahhilina ma'aurata, wa shir'ati godadan al muhsinina waɗanda sun ka kame kansu, wa majlabati kuma da abin da ke jawo almali dukiya. Zai wa wasu kuɗi mata sun ka san an kai su. Don in baka da aure sai ka zama kai kai ta bara kuka kwancin ka, amma sai ga dole na mutum tun da so ya zabura ya tai don mata gare cikin gida wajen bai da abin da ka ci sai Allah ya ƙara ma hira abin da ka ci. To kaga ashe majlabatil malina suna kawo arziki. Wal banina da 'ya'ya. Wallahi na rance da Allah laqad sa'ani fika ma sami'tu min fika. Ma sami'tu abin da ni jiya min fika daga bakin ka, laqad sa'ani wallahi ya bakanta min rai fika game da kai. Ce min kana son ka zama ruhubani. Summa a'rada ya koma kau da kai i'raba kau da kan al-mughdabi wanda an ka husata wala zai ciwullumi na zawana irin ciwullumin al-unzuri zan alalu ya balla ahu ya zabura wai. Fa qultu lahu, ni ce gare shi, qatalaka Allah, Allah shi la'ance ka, yaro na ya cira ta wai. A tantaliqu yanzu cirata za ka yi mutabakhtiran kana mai takama wata dabu ni ka bar ni mutahira ina mai ɗimuwa. Ya ce ko dur bayani an nashi ko, amma bai ayyana mai abin da zai aure kuma ya bayani. Don hakan ga faqala ya ce to azunnuka ina zaton ka tadda'i al-hayrata kana iddi'ayin ɗimuwa. Litajlada umairata domin ka kama istimna'i ka fitar da mani da hannu. Na ga alamun haka don ka iddi'ayin ruhbaniyanci. Wato karin magana na suna amfani da cewa litajlada umaira. Wato ai li an takuna mustamni'a kana mai istimna'i don ka san haka ne. Wa tastaghniya kuma don ka wadatu anil muhairati daga mai tsadar sadaki mahira. To sai an kai tasgirin muhaira mai tsadar sadaki, mai sadaki, mai kuɗi kenan, mace wadda abin ga wato ba na abin ga na daga almaharu an samu shi. Fa qultu lahu, ni ce gare shi, qabbaha Allah, qabbaha Allah zannaka, Allah shi muna nazaton kuma ba kyauta ne zato ba. Wala ashabba kuma kada Allah shi fitar da karnaka kahon kawai, kada ya sanya hurhura ga kahon kai tsawaita ka. Yaro kake ko shi kashe Allah shi kashe ka da wuri. Summa ruhutu anhu, sannan ni karkata daga bari ne marahal khazyan irin karkatar wato nisan al khazyan mai jin kunya ne gudu bar yaro nan. Wato ne tuba min mushawarati daga shawara da asibiya na in yara. Qala al-Haris ibn Hammam noma dan mai himma ya ce fa qultu lahu, ni ce gare shi uqsima ina rantsuwa bima ambata ga wanda ya fitar da al'aika icce wanda adda wato rukuki mai yawan ganye. Na ina rantsuwa da shi Ubangiji wato annal jadala duk da husuma ga wallahi minka gare ka ta hito wa ilaika kuma zuwa gare ka ta koma. Wallahi duk abin shirya shi na kai babu wani yaro kuma. Ya koma gano shi nan. Fa agraba ya zurfafa fi dhahiki cikin dariya wa ɗariba ya farin ciki ɗarbata irin farin cikin almunhamiki mai zurfafawa. Sun maƙala ya ce ila aqil asala kai lashi zuma. Labarin ga mai daɗi ka ji daɗi ne kana jin daɗi. Wala ta salama haka ya tambaya wai zuwan nan. Babu ruwanka ni na shirya abin da ga tanata ko mina na dai kai dai ka ji labari. Fa akhastu ni shiga usibu ina yawaita fi madhil adab. Wato ga yawan ilimi ni ce kai ilimi dai ya yayi. Wa ufaddilu ina hi tarabbahu ma'abuci ilimi ala zil nashar bisa ga ma'abuci zaɓa dukiya. Wa huwa yanzuru kuma ya kama dibi ilai zuwa gare ni nazaral mustajhil irin dibin wanda ya jahilce ni. Wa yughdi yana runcewa anni da gare ni igba irin runcewa almutamahhil mai dan jinkiri. Falamma afradatu sai da ya bari na faifaye fil asabiyyati cikin son kai. Lil usbati cikin jama'a al adabiyyat ta ilimi ya gadi ya mana kawo mallamai ya yawa. Yace miya ilimi? Qala li ya ce su haka ma min bakin ka uskut. Ishiru. Qala li ya ce gare ni, ya ce gare ni sah kama min bakin ka ishiru, wasma minni saurara da gare ni, wafqa kuma ka fahimta. Yaquluna inna jamalal fata wa zinatahu adabun rasikhu, wa ma in yazinu siwa al-muksirin wa man dawdu sudadihi shamikhu, fa amma al-faqiru fa khairun lahu min al-adabi al-qurs wal kamikhu, wa ayyu jamalin lahu an yuqal adibun yu'allimu aw nasikhu. Yace yaquluna na ji suna cewa inna jamalal fata lalle kyawun saurayi wa zinatahu da ƙawatai adabun ilimi rasikhun tabbatacce, haka suka cewa wai. Amma dai wa ma in yazinu ko wa ma in yuzinu ya zan rafa ga yawon ne. Wa ma in yuzinu ilimi in din na ma'anar ta ma yuzinu ilimi bai kawatar da kowa siwal muksirin wala ba masu kaya ba, masu dukiya. Wallahi don kayan ka tara ilimi kamar baka da ko sisi bai ƙawata ka. Wa man daudu sannan da wanda daudu dutsen su da shugabanci ne shamihu maɗaukaki na. In kana babban basarake ga ilimi sai ya ƙawata ka. Kaga in ga Sanusi Lamido Sanusi ya sa alkyabban ne to ya huɗu ba ta yi. Ya dan tara larabci ne dan sai ga kai ko ina. Ko kuma kana da kuɗin ka da ka to kai dan huɗu ba kai karama. Sai ka ta kai ko ina. Ga mai mallamai can goro ɗaya zo. Sai hakan ga ilimi da ciya bai da kyau. Abu Zaid ya kowa illa. Mallamai ɓata ne. Fa ammal faqiru ya ga an yabe su don haka illa ta zai. Ya ce fa ammal faqiru amma talaka kan.
Fa khairun, abin da an mahi alkhairi lahu gare shi min al-adabi, daga da ilimi, al-qursu, ya tayi ya samu kiraran masa, wal kamihu, da kayan miya ko romuwa, ya tayi samu abin da ya ci ya mai wallahi. Ina magana makaranta ba. Wa ayyu jamalin, wani kyawu ya tabbata lahu gare shi an yuqala, a ce mai shi adibu masani na, yu'allimu da ke ba da ilimi, aw nasihun ko marubuci na. Me sha ta ga ciya a ce marubuci ko magana ne? Ce wace shawa gare Allah ya biyu so ma sai an bi wani abu sai ai sana'a.
Tsaya da
Suna tsaya da kafa ko. Sun maƙala sai ya ce don hakan ga, amma Abu Zaidin bayan ya ce ma Alharisu haka, ya ce mi ai girma ne, na ji suna cewa wai inna jamal al-fata wa zinatahu adabu wa rasuhu, amma wala duk labari na. Ya ce amma sai ya bihu laka sidqu lahjati, sidqu gaskiyar lahjati halshe na, sai ya bihu yanzu yana bayyana laka gare ka biyo ni, wastinaratu da hasken hujjati hujjata, wasirna sai mun ka tahi, la na alu ba mu takaita juhudan ƙoƙari, wala nastafiqu ba mu halkawa li ajlil jahadi ai jahadan dun ƙoƙarin da muka yi tahiya ta muka yi babu kikkartawa, hatta addana sai da tahiya ta kai mu ila qaryatin zuwa ga wata alƙarya wanda yake alkhairu alkhairi gaba ɗaya azaba ya nisanta an har gare ta. Nace taho mu tahi ka gano gaskiya abin da na faɗa ma, ilimi babu kuɗi bai da wani uwani. Fada khalna ha mun ka shiga garin nan lil irtiyadi dun neman abinci. Wakilana kowane mu da ni da Harisu da ni da Abu Zaidin munfidun wanda ya kakkaba na mina zari daga guzuri babu mai kosisi istada ma ahal hagina ba abu an yubayyibu. Fa ma in balagna ba mu cimma almahadda inda za mu fakin ba masarya wani munaha da magurhana almuqtadda wanda an kai tattali ba mu kai can ba aula qiyana gulamun sai mun ka haɗu da yaro lam yablugil hinsa yaron nan bai kai ya zunubi ba ma'ana shine bai balaga ba bai kai hinsi ba in rantsuwa ba ta kama shi. Wa ala atiqihi digisun sai ga horda ajiwa ala atiqi bisa ga wato abin gane ka haɗa ne awo kama horda hakan ga ko ka ce irin ga irin kai ice da aka yi wa ko masu yi wa haki su azu saman kai ko wani abin ga khuz bi yadika digsan fadrib bihi wala tahnas sai ci injina ayoyin ga sai haka ne in gezoji na cinciya kamar yadda aka yi cinciya. Fa hayyahu Abu Zaidin sai Abu Zaidin ya gaisai tahiyatul muslimi gaisuwar musulmi wasu alahu sai ya roƙe shi wa kafata dan tsayi na almufhim mai neman tambaya ya ce mai yaro na don Allah dan tsaya garin garin ka shigo na tambaya gare mu. Fa qala sai yaron ya ce wa amma game da mi tasalu haka tambaya wa faqaka Allah Allah shi da ta shiga. Qala sai Abu Zaid ya ce mai ayo ba shi wai ana sai da auro dabu lubiya garin ga a bashe ta ha huna cikin garin ga belo ko dabi mu kuma ba da hudubobi huɗu ba gare mu ana sayan huɗu ba ana karɓa huɗu ba ba mu dubiya. Kala ya ce la wallahi na race Allah Allah kan mallam ba haka nan. Kala ya ce wala balahu to tabowa abin da an kaɗan tabo sabon ɗiba ana bashe shi bil mulahi mu kuma ba da daɗaɗin maganganu. Kala ya ce kalla wallahi na race da Allah a'a. Kala ya ce to as-samaruha yuba'u Samaru shan ana ba da ƴaƴan itace ga nabi samar mu kuma ba da hirar dare. Kala ya ce haihata wallahi wanga abu ya nisanta na rance da Allah. Kala ya ce walal asaida dan buha bil qasaid mu kuma ba da kasidodi a ba mu dan mu ba da kasida. Kala ya ce uskut kame min bakin ka afaka Allah Allah shi baka lahiya. Kala ya ce wala sara'ida to garin ga ayo ba ana sayar da as-sara'ida a ba mu wato abin da yake da suna da shi tuwo shi sun kai wasu sarawa bil fara'id mu kuma ba da farida ɗaiɗaiku mato farida ma zantuka ko baituka masu kyau farida mai ban shawa. Kala ya ce aina yuzhabu bika wa ina za ana da kai arshadaka Allah Allah ya shirye shi yaron ya ce mai. Kala ya ce wala daqiqatu ad-daqiqu ana ba da gari garin ga bil ma'ana daqiqa mun kuma ba da ma'ana mai zurhi. Kala ya ce addi an haza bar wannan magana aslahaka Allah Allah shi gyara ka. Wastahala Abu Zaid sai Abu Zaid ya ji daɗin taraju as-su'ali koma wata tambaya wal jawabi jawabin ga yaga yaron ga duk abin da ya ce mai yana cewa kaza. Wattaka yola da aunini ne min hazal janabi cikin wannan burgami. Lokacin da ya ce haka wala mahal gulama yaron ga ya bibi anna shauɗa fagen ga huba inun mai tsauna zurhi gare magana gaba ƙariya za ta yi tsohon gaba wa shekha kuma tsohon ga shuwai inun ɗan ƙaramin alje shidani na ya bibi tsohon ga tambayoyin da yake na cin alangana fa qala lahu sai yaron ga ya ce hasbuka ya ce mai ya ishe ka ya shehu ya kai tsoho kada arabtu fannaka na gane fannin ka na san shi banza haka su wastabantu kuma wallahi na lura da annaka haƙiƙaninka inna ta haƙiƙi ta kai innaka haƙiƙa kai kaza wa kaza to sai aka ɗauko ta an kai amfani da ma'anarta wastabantu na luru haƙiƙa taka dan ka amfani da annaka haƙiƙa kai kaza wa kaza sai a ce wastabantu na luru annaka haƙiƙaninka ba na nishi na wajen hasara nishi amma ba ya inna na wastabantu annaka na luru haƙiƙaninka ma'ana anna kenan. Fa khuzil jawaba ka anshi jawabi suratan cibi bayanan tuli guda ka bari in baka labari ne jawabi amsa jumlatan ka huta sanda tambaya guda in baka ansa duk gaba ɗaya ga ansa nan zan baka. Waktafi kuma ka isu bihi da jawabin da zan baka khubratan ga ilimi ya ishe ka. Amma bi hazal makani ka sani wallahi wanga wuri garin ga Fala yushtara, ba a sayan ash-shi'r waƙa bi sha'iratin wala ko da alkama ƙwara guda. Komi ba su bai ga don ilimi ba a sayan waƙa da kara na kuɗi. Walan nasru, basɗin kada kai, wallahi wala yushtara, shi ma ba a sayi bi nusaratin, da ko abin da an ka kakkaɓe an ka tusuwa ko ka babaye abu. Walal qasasu, duk kissoshi ba a sayan su bi qusasatin, da jimki da za na gashi, duk abin da za a jan ko ka ba a yi a baka duk kissar da ka bai yan ko ka ba su kissar hasanul qasas ba Yusuf ba, ko da Yusuf ko ka karanta musu ita ba su ba qasasa. Walal risalatu, wasiqa ko mi kyawanta ba su sayan ta wallahi bi risalatin, ko da kunha, balle a baka toka balle su. Wala hikamu Luqman bi luqmatin, duk hikimomin Luqman ba su su da kuluma guda, wallahi gari ya ɓaci ko. Wala akhbarul malahimi, duk labaruka na yaƙe yaƙe ba su su bi lahmatin, da ko tsoka guda. Wa amma jilu hadha zamani, tsaran wannan zamani da ka gani, fa ma minhum man yamihu, ba a samu mai baiwa cikin su ba, idza siga lahul madihu, an kan ɗauko yabo gare shi. Wala man yujizu, ba mai saka ya ba da ijaza, idza unshida, an kalila alajizu waƙoƙi lahu gare. Wala man yujizu, ba mai agazawa, idza daraba hadisu illa bari horanta mai rai. Wala man yamiru, ba mai komi wala miru ahlana, ba mai ciyarwa, walau annahu amirun, ko da ku sarki na. Wa indahum, kai wanga gari wallahi da mutanen garin ga gun su, anna masalal adibi, abin da an misali mallami, karrab, yadda ka san gida na aljadibi mai hori, kowa bai zuwa gidan kowa ka zuwa makabarta in ba dole ba. In lam tajud rabu dima, ko in lam tajud rab dimatun, in idan dimatun mamagu na hadari, lam tajud, ba ta yi baiwa ta yi zuba ga arrab a gida ba, to lam takun lahu qimatun, wallahi kima ba ta zama ga mutanen garin ba. Duk gidan da alheri bai sauka, babu diba, bai babu mamagu kuɗi da wadata, ya ce to bai da kima ga mutanen garin. Wala da natu bahimatun, dabba ba ta ma kusanta ta. Wa kazal adabu, haka ilimi yake. Yace to ka san in gida ka taba ganin dabba na kiyo cikin kangon da babu shuka? Yace to haka su ba su zuwa na mallami in bai in lam ya abudu na shabun, in dai za a dukiya ba ta karfashe shi ba. Fadar su kai, ya ce haka ilimi yake, in lam ya abudu na shabun, in dukiya ba ta karfar da ilimin nan ba, to fadar su karatun ilimin nan na sabon wahala ne. Wa khaznuhu, taskance shi, hasabun, tsakuwa ɗaya tana ta halbin ta. Sun man sadar, sai yaron nan ɗaya gaggawa ya adu yana sassaka ya tsere. Wa wallahi ba da baya hadu yana gargadawa, ko ya hadu yana waƙa. Faƙala li Abu Zaidin, Abu Zaidin ya ce gare ni, ya ce ma Harisu, ya ce ka ga yaron ya ka jiya abincin na ce ma mutum ka biya ko kai da tukuran wai kana yabon ilimi kaza kaza kaza, ka ji na baka wannan labari. To ka ji mun tafi, ka ji abin da yaro ya faɗi game da ilimi, don hakan ga bai da wani kima. Ya ce don hakan ga Abu Zaidin ya ce to a alimta, yanzu ka sani, annal adaba, cewa ilimi karbara ya tasgaro tijaratul lan tabu wa wallat ansaruhu, kuma taimakani sun ba da baya, sun ba da al'adbara baya. Fa bu'tu lahu, sai ni komo gare shi bi husnil basirati, da kyakkyawan lura. Ni gano to abin da Abu Zaid ya faɗi gaskiya na, ga mun shigo gari ga abin da an kai. Wa sallamtu, dole ne miƙa waya bi hukumin darurati, da hukumci wanda na abin da aka hili ma ulima daruratan, ko ga hukumci na buƙata. Ka san buƙata ta gita baka da yadda zaka yi, dole na abin da baka yi zaka yi shi. Faqala, sai ya ce da'ana al'ana, don Allah ka sassauta mana yanzu min al-misa'i, daga labarin faɗace faɗace, yanzu ba labarin faɗana ba. Abu Zaidin in yana ƙare magana yake ce kuma da'ana ana min al-misa'i, don Allah barka hitina la tushi ni ya ce wa hub, ka kutsa fi hadisul isa'i, cikin labarin kabuka, a koma ma abinci ko masu saurari ko mu da kai ga mukama mu isa jinwa. Eh, to shi ne Abu Zaid shi ma ya ce ma Harisu Allah ya zo a bar wannan labarin faɗace faɗace da ni, yanzu a koma labarin kabuka. Wa alam, ka san annal asja asaja'i la tushbi man ja'a, ba su warkar da wanda ya jinwa wallahi. Duk labari ko mi kafiya ne jinwa ba su magani. Magani ilimi kenan bai maganin komi naka a gare mu. Famar tadbiru kuma haka, famar tadbiru Harisu, mi ashi labari, mi ashirin da kai fi ma yamsu ga abin da ke damci an maka hazaya. Harisu, ka ji labarin da baka nishin yanzu dai yunwa nake ji, mi an mahita a ci abinci wai dufi kuma ya bici alharaka kunkuna. Fa qultu, sai Abu Harisu ya ce ban Allah, ya ce al'amru ilayka, ranka shi daɗi, al'amari na gare ka. Wazziba mu kuma rabba ma biya da tana cikin hannayenka. Fa qala, ya ce to ara, ina ganin abin da daidai yanzu an tarhana, ka ba da jingina sai faka takobinka, ka ba da takobinka mu ba su ya jingina mu a shi abinci don yunwa kuma kaga mutane ba su agazawa wallahi. Litu shi bi a domin ka kwadda jawfaka cikin ka wanda faka da bakonka. Yace haka daidai ai ko fa nawil nihi mi komin shi nan wa ake muka tsaya nan kai in tahi in kashe an zo abinci la an kaliba domin in dawo ilaika zuwa gare ka bai ma tamka kimar abin da zaka taunawa. Fa ahsantu, Haris ya ce sai da kyautar da abban da zato bihi gare shi. Wa qallattuhu, ne rata mai asaifa takobi na wa rahana da jingina, ya ce ga takobi ka samu wanda ya dace ka ansa, ka samu wani abu. Fa malami saɓani bai yi jinkiri ba an rake ba ce ya dan annaka ta manta gwa dai wala fa ba kai ya yi kakkabi a gaskiya shi ƙarya ta faɗi ba takobin na ga sun raba da shi.
Wasu sadaka ta abutaka kadiba duk har so gare mai sai dai an shi mai takobi. Fama kastu ni zauna wurin nan maliya lokaci mai tsawo a tarqabu ina jira ne. Sun mana hattu ni zabura a taqabu ina bibiya tai. Fa kuntu ni kasance kaman dayya allabana fi sayf, kama wanda ya tozarta nono cikin bazara. Karin magana na Laraba na amfani da shi asali ne, fi saifi dayya'atil labana. Duk wanda ya samu dama maimakon ya yi amfani da ita bai amfani da ita ba ta kuce, sai su ce fi saifi dayya'atil labana. Al-amsalu la tughayyar, ba a canza amsal na ko mace ta asali fi saifi dayya'atil labana. To amma ko namiji na ko mace ta ko mutum biyu ko mutane da yawa, haka zaka amfani da shi. Ai gani ga wani haka ya ishi wani tsoron Allah. To ko mace ta haka magana da ita zaka ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. A haka nan gani ga wani yake. Ko mutane da zaka ce gani ga su wani, a gani ga wani ne yake. A kullun yana nan. Al-amsalu la tughayyar, kamar yadul katibi a'ama. Amma yadu ai mace na, wa qalat al yahud yadullahi maghlula. Amma baka ce yadul katibi amya'u. A haka nan yadul katibi a'ama. Al-amsalu la tughayyar, ba a canzawa. Don haka ga sai ya zanni yi daidai da irin wanda ya kamata in bi shi tun farko, mu tai tare mu ci abinci. Ya ce amma dama ta kuce. Ma kaman bayya albana fi saifi walam alqahu, ban ko maganin Abu Zaidin ba, wala saifa ba ko takobi ya. Alhamdulillah.
Ka san.